Zana surutu na Murtala Bello. Inda zagi da jiha'i da miyagun maganganu suna Murtala Bello wani abu, da yanzu ko ƙasa ne akwai. Don Allah kuma ni har yanzu na kasa ganewa, wai ɓarawo mai suna ne da Hausa? Ɓarawo yana da wani suna? To duk ɓarawo suna ne ɓarawo. Kuma wallahi abin da ya kamata ku gane, shi addinin Musulunci addini ne na gaskiya. Mu abin da muka cewa Allah muna godiya ga ni'imominka. Wallahi in kun ga ana ɗaukar duci ana jeho icce ɗaya gare. Duk waɗanda kun ga suna maganganu ba ha Murtala Bello suke kiyayya da shi ba, makarantar ta. Yau in Murtala Bello bai tare da makarantar, zai zama masoyinsu. Kuna fahimta? Makarantar ta ta zama musu mi, ta zama musu ciwon zuciya. Muna roƙon Allah, wannan ni'ima da kai yi muna, ya Allah ka ƙara ta. Wannan makaranta Allah ka sa mata albarka. Ba su da bakin ciki wallahi in ba Mallam Musa ba. Kullun jiran su kai, ai ko bar shi, in ya mutu da awar za ta mutu. Kun manta cewa Allah a ɗauki da addini. Waɗannan homuna hukan ahli sunna suna sun ka haɗa kai da yan bid'a, babu jiha'in da ba a yi ma wannan makaranta ba, babu irin zagin da ba su wa Malam Musa ba. Ya rage wannan makaranta da wani abu? Ƙarshe yan bid'a ma da suka je kotu, su waɗanga munafukan ahli sunnan cikin su sun ka zo su ashe da yan bid'a. Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Don haka abin da ya kamata ku sani cewa babu abin da za ku yi illa ku gode ma Allah. Wannan makaranta dai Allah ya albarkace ta albarkar da wallahi babu wani abu illa ku haɗe ku kai ma Allah goshi ƙasa ku gode mai, don ni'ima ta Allah ya muku. Duk wani makiri, duk wani munafuki da ka gani yana ƙulla zagon ƙasa, yana jiran kaza, sai ku ga bakin ciki ne ya koma gare ku. Na aka cewa jibi za mu roshe masallacin, jibi za mu kaza, sai Allah ya juya al'amarin. Masu cewa haka yanzu sun ka zama sun kunyata. Don Allah shin kana ƙure mutum, ka ƙure malami ne kuma ka hana mai zagi? To Allah ku yi hankuri, ku bari su dan zaga su sheda. Abu na biyu da nika son in ce muku shine mu ci gaba da wa wannan ƙasa addu'a. Allah yana tona asiri. Kun da ji abin da Turjin Daji ya faɗi ko? Ya koma hituwa ya ƙara maimaita maganganu ne. Don Allah in akwai gwamnati Najeriya, bai kamata a ce wara haka yanzu Turji yana hannu ba. To misa ba a kama Turji? Ba a kama Turji saboda in an kama Turji zai tona asirin turuzan da annan cikin birni. Kun san wallahi na faɗa muku, akwai turuzan birni, akwai su Sakkwato, akwai su Zamfara, akwai su Katsina. Magana ta tadda hankali, an ka samu wasu ai to kaza na shi na shi Turjin bayan ya taho ya tabbatar da cewa lalle abin da Murtala Asada ka faɗi gaskiya na. To shi yasa hanjin wasu sun kai kamar su kaci, suna ta ƙaryatawa. To ga shugaban 'yan ta'addan nan, ko kai a hasirin iza hasar, wallahi ka san Turji yana cikin manyan jagororin ta'addanci. Ko mun yi ta roƙon Allah shi haɗa su haɗa tsakanin su, Allah ya haɗa su ko bai haɗa su ba? Muna roƙon Allah ka ƙara tona ma Turzan birni asiri. To abin mamaki, tsakaninku da Allah, Murtala Bello Asada ya yi ta bayanai daban-daban ko bai yi ta bayanai ba? To yanzu akwai makirai na nan sun taso da nan Sakkwato, ba hawa wani gari ba, nan Sakkwato. Ba abin da suka so illa a kama Murtala Asada. Don Allah kama Murtala Asada shi na magani ne? Kama Murtala, wallahi ni in kun haka ne gidan yara can ida burku cewa eh zan yi. In samu wasu can in daka musu aqida, ko da muka hitowa ida kakkaɓe saura eh zan yi. Abinda mu muka cewa duk wanda ka kulla ma arewacin Najeriya makirci ko wane na, muna roƙonka Allah ka ruguza shi. In rawani gare, Allah ka ruguza rawani ne. In muƙami gare na siyasa, Allah ka walwale wannan muƙamin ka hana mai shi ko wane na. Ya ku al'umma musulmi, abinda ya kamata ku sani cewa makirci ba a bare shi ko Allah yana cewa wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin. Suna kulla makircin, Allah yana mai da makirci gare su. Allah shine mafi iya sakayyan makirci. Amma kun san abin mamaki? Ni wallahi ba waɗanda sun kahi bani mamaki kamar jami'an tsaro. Yau duniya akwai waɗanda aka kashewa kamar jami'an tsaro? Ba waɗanda ake duk talakawan Najeriya mafi yawa in ka ji talaka yayi addu'a ɗaya, biyu, ta uku, zaka ji yana cewa muna roƙon Allah ya ba jami'an tsaro nasara. Don mi? Saboda samun nasara su samun nasara ce ta al'umma. To amma kuma tare da haka sai a samu wasu daga cikin jami'an tsaro wasu na son su yi amfani da su don su cimma wata manufa. Don Allah in jami'in tsaro kake, ofis ɗinka da kanka sama ɗaya gani. Wallahi zaka ga duk tsohin jami'an tsaro na da sun ka bar ofis. In kana so ɗauko shekara 10 da sun ka wuce, kaga wanda ya bar wannan kujera taka ya yake yanzu. Yanzu yana bi kai ma ka taimaka mai. Kuma don Allah yanzu ya kamata ma gwamnati ko ta tarayya ko ta jiha ko wani basarakin gargajiya ya kamata ya sa jami'in tsaro shi wani abu wanda ba daidai ba? Ya kama ni an kawo jami'in tsaron Najeriya akwai ɗan rai banza kamar jami'in tsaron Najeriya? Yau kullun sai an kashe soja, kullun sai an kashe ɗan sanda, kullun sai an kashe ɗan jami'in tsaro na farin kaya. Babu abin da gwamnatin tarayya kai musu, babu abin da akwai wani abu. Kun taɓa jin jami'in tsaro ya mutu an zo an kashe shi, yan ta'adda sun kashe shi, an ka ce gashi an ɗauki nauyin iyalai ne? To don Allah duk bai isa suwa kansu qiyamul laili ba. Muna roƙon Allah jami'an tsaro na kirki, muna roƙon Allah ya taimaka musu, muna roƙon Allah ya ba su nasara, muna roƙon Allah duk lalurar da sun ka tafi wurin taimaka ma al'umma, Allah ka ba su nasara. Allah duk inda bara gurbi yake, muna roƙon Allah ka kare shi. Muna roƙon ka Allah duk wani jami'in tsaro da bara gurbi wanda ya zama ma mutane alakai, wanda ka haɗa kai da wasu don a Zalunci wasu, muna roƙon Allah in kujera gare ka kare ta. Wa ma zalika alayka bi aziz ya rabbal alamin. Abin da ya kamata ku sani yanzu, akwai abin da ya faru ga wasu jami'an tsaron sojan Najeriya. Dalili yasa in yi muku ishara don ku gano jami'an tsaron mu ba a ko ɗauki rayuwarsu komi ba. Abin da ka faruwa, 'yan ta'adda sun hakai musu nan cikin Zamfara, Zurmi Local Government. 'Yan ta'adda sun kayo an gaya, sun ka kai farmaki, za su shiga cikin garin. An ka kira su, an ka ce ga 'yan ta'adda nan, a matsayinku na jami'an tsaro, don Allah ku yi wani abu. Haka sun ka tashi, sun ka yi abgai, sun ka ɗauko mota irin kunkurun nan da ake yaƙi da shi, sun ka tunkarin 'yan ta'adda. Sun ka yi ɗauki ba daɗi tsakaninsu da 'yan ta'adda. Ƙarshe shi kunkurun bindiga ta ta tashi, irin wannan bindigar da a saman kunkurun ta tsaya. Bayan ta tsaya, 'yan ta'adda sun ka halbe tayar kunkurun. Don Allah me a saura? Ba kashe su za a yi ba? Sun ka buɗe motar sun ka hita. Bayan sun hita, wai abin mamaki, wai sai ga wai rundunar sojan Najeriya yanzu haka ta kwaso su ta kawo su, suna nan Sakkwato. Wai kotun soja za a kai su, missa an haƙo kunkuru hannunsu. To ka faɗa min gobe in an ce ma wani soja ga 'yan ta'adda nan sun taso, ka faɗa min yadda za a yi ya tarbi waɗannan. To ire-iren waɗannan suna da yawa. To wai irin jami'an tsaron da aka wa haka, wai har ya ga wurin da wani zai kira ne ya ce muna son ka rubuta kaza ga wane yi mai. Don Allah in an haka ma Murtala Bello a kai shi ƙasa ta bakwai. Ni ba kamu ni ka so, ni ba kamu ni ka so ba, wala abin da nika so a gilma ƙasa. Ai ba in an kama ba ai komi ba, ku sa a halbe Murtala Bello. Ni na sha maimaita ina faɗa muku, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Baiwa ga kowace rayuwa, ko ta mutum ko ta aljani, ta mutu sai da izinin Allah. Ko munafukan da sun ka shirya abin da sun ka ce a ce yana zuga matasa su tayi su yi tsakaninku da Allah, Murtala Bello yana zuga matasa su yi zanga zanga? Ni ban karanta hadisan da ka haramta da zanga zanga ba. Na faɗi cewa zanga zanga babu ta addinin Musulunci, amma mi ka sababa zanga zanga? Zalunci. Duk mai son ka a yi zanga-zanga ya faɗa ma Bola Tinubu bai da tallahin man hetur ka gani in ba a wasa zanga-zanga ba. Amma an zo an yi surutun banza ana cewa ai ai kaza, wala ko kun haɗi matasa ba su je, ko an ce kasu, shedan ya riga ya shiga zukatansu. Na faɗa muku cewa wada shugabanni sun ka taushe hadisan manzon Allah game da zalunci, haka su ma matasa an yi ta faɗin Allah ya rufe kunnuwansu ba su karɓa, sai sun yi muku zanga-zanga, kuma zanga-zanga mai haka ba kama Murtala Bello. Wai abin da wasu adda wata manufa, abin da suka cewa a kama Murtala Bello, sai a ce federal government ta kama shi, ya ce ai Murtala Bello ce, Murtala Bello ya ce ai zanga zanga ba ahli sunna ba. Don haka wai ba ku ga yadda Allah ka faɗi ba? Allah ya ce alam yarau kam ahlakana min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna as-samaa alaihim midraran wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Allah ya ce alam yarau, e ba su gani ba, ma'ana kamar Allah na cewa ba su sani ba, kam ahlakana min qablihim min qarnin, nawa nawa mun ka halakar gabanin su na tsararraki, tsararraki nawa mun ka halakar waɗanda su ma mun ba su makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum, mun tabbatar da su a bayan ƙasa irin tabbatar da ba mu yi muku ba. Duk wani da adda wani mukami, gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha ko sarautar gargajiya, ba jin yake yana da mulki ba, yana da izza. To Allah yake cewa makkannahum fil ardi, mun tabbatar da su a bayan ƙasa, ma lam numakkin lakum, irin tabbatar da ba mu yi muku ba. An ba su mulki ba irin naku ba, an ba su dukiya ba irin taku ba, an ba su sojoji da makaman yaƙi ba irin naku ba. Makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum. Allah ce wa arsalna samaa alaihim midraran, mun ka turo musu girgije yana zuwa musu ruwa zubowa, midraran ala wazan mif'al, siga ce ta mubalaga, an yi musu ruwan ni'ima, an yi komi. Waje allal anhara tajri min tahtihim, mun ka sanya tekuna suna gudana a cikin garuruwansu. Amma ni faru? Allah ce fa ahlakanahum bi dhunubihim, mun ka halakar da su da laifukan su, ma'ana da sun kai zalunci Allah ya karya su. Don Allah akwai wani yanzu da ka ganin Allah bai iya karya shi? Ya Allah muna roƙonka, duk wanda ya zalunci mutanen arewa Allah ka kare shi. Wai abin mamaki, yau Murtala Asada na wai mutanen firar gamman ka kuka da shi. Tsakaninku da Allah, Allah ya ji kan Malam Musa Ayuba Luko ba dan ya mutu ba. Shekaran jiya yaka cewa ba wanda ya yaƙi takarar Atiku Abubakar arewacin Najeriya kamar Murtala Asada. Tsakaninku da Allah kun san wani wanda ya yaƙi takara ce? To yau don Allah Bola Tinubu da mukarrabai ne, don Allah Murtala Asada yana da dama in yadda abin da ba daidai ba ya magana ko bai da dama? Da shi na an ka samu na hukkan Allah mahi yawan su ma duk PDP sun kai. A ya kamata a ɗaukan mai mataki, ya kamata. To wai don Allah in an ɗaukan mai mataki sai mi? Shekara dai nawa na? Shekara 4. Ku kun sani maganar Bola Tinubu ya dawo mulkin Najeriya bata taso ba. Bi iznillahi sha'a man sha'a wa da mun ka yaƙi Atiku Abubakar haka za mu yaƙuwa tai. Amma abin da muka ce muna roƙonka Allah, Allah ka sa Bola Tinubu ya gyara. Ya Allah ka sa ya gyara. Ya Allah gwamnonin mu na arewa, ya Allah ka sa su gyara. Ya Allah duk wanda bai gyarawa Allah ka yi mai jirkitan masa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.